Ƙadiyar Falastinu, kamar yadda muka sha faɗa, ƙadiyya ce wadda dama ba baƙo ba ne a tarihi. Kuma manzala sallallahu alaihi ya yi isharori cikin hadisai ga abubuwan da za su faru da sauransu. Sai dai kai ya rabu da yawa game da wace hanya za a bi domin a warware wannan rikici da ke yankin Gabas ta Tsakiya, wadda take cin dubbin rawukan musulmi a koda yaushe. Ina ji ko shekaran jiya Alhamis, mutanen da Isra'ila ta kashe a cikin Gaza ya kai mutane 250. 250 ranar Alhamis da ya gabata. A daidai lokacin da aka kashe mutane 250, a daidai lokacin shugaban ƙasa Amerika ya kai ziyara Saudiya, suka yi deal da abin da ya shafi abubuwa da yawa na harkokin kuɗi da ma kyaututtuka da yawa da aka bashi. Kan duba, Qatar ta bashi jirgi na wajen miliyan 400, miliyan 400. An ce miliyan 400, miliyan dala fa, dala ba wani naira ba, dala miliyan 400. Ka san ba ƙananan kuɗi ba ne ba ko? So su yankunan Laraba da yawa a tunaninsu suna tunanin ƙadiyyar Falastinu za ta iya warwaruwa ta hanyar siyasa. To ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Kuma da yawa malamansu sun haska musu, kuma sun san abu ne wanda yake wakana amuran maqadiyya. Duk wanda ya ga wannan kyaututtuka ya san yana da alaka da siyasa na ƙoƙarin ganin sun iya shan kan kafirai wajen ganin ƙila su samu sassauci wa 'yan uwansu da suke yin Falastinu. Kuma tuntuni Allah ya riga ya gama magana akan wayannan mutanen. Walan tarda ankal yahudu walan nasara, Allah ya ce me? Hatta tattabi millatahum. Da yahudu da nasara, Allah ya ce ba ran da za su yarda da kai, ba ran da za su sassauto maka, sai ran da ka yadda ka miƙa musu wuya ka saki addininka. Wanda ita ce ƙa'idarsu. To su kuma suna tunanin ta hanyar siyasar su da irin wannan hanyar da suke bi shine zai warware matsalar. To ba a taɓa warware matsalar Falastina da siyasa ba sai da jihadi. Ba a taɓa warware ta ba sai da wa? Sai da jihadi. Aka yi ne. To jihadi ne kaɗai mafita game da matsalarsu. To duk yadda ka yi da lamarin kuɗaɗe da za a bayar ko wani abu makamancin wannan, idan ka duba ƙadiyya farko, jihadi ta warware ta. In ka duba ƙadiyya ta biyu, yadda musulmai suka sami yanci a yankin, jihadi ne. Lokacin farko shine lokacin Sayyidina Umar ba da Abu Ubaida bin Jarrah ya je karbo kidan a hannun Yahudawa bayan ya ci su da yaki. Haka bayan shuɗe wannan, sai lokacin wato ainihin Salahuddin Al-Ayyubi, wanda shi ma a lokacin ne ya ɗauki tsawon lokaci yana fafatawa da su, ya kori na kora, ya kashe na kashewa, sannan ya ‘yanta masallacin wannan yanki a hannunsu. To yanzu babu wata hanya da kafiri yake iya ɗaga ma kafa sai ya ga an yi wuta da wuta, ya tabbata kafi ƙarfinsa. Amma shi in ya tabbatar da ya fi ƙarfinka, to har abada ba zai yadda ya sallama ba sai ka sallama. Misalin da zan baku akan haka, ku kalli kadiyar me sunan shi, Pakistan da India. Da India ta fahimci Pakistan a tsaye take, daga ƙarshe me ya faru? Ba dole yanzu tana nema ta yadda dole a yi sulhu ba, a tsagaita wuta ba, saboda sun fahimci cewa wato musulman Pakistan, gwamnatin Pakistan, gwamnatin musulunci tsaye take kuma ta shirya wa duk wani ƙalubale, kuma mafi yawan jiragen da ta aika na yaƙi ta kakkaɓe su. Sai da ta bari ta gama kai har-haranta, da ta tashi retaliating, to retaliating guda ɗaya sai da ya ninka abin da su suka yi musu. Wanda ya sa kawai dole India ta dawo ta saduda. Amma inda a ce maka India, inda a ce maka wato me sunansu, Pakistan ba su samu shirin da ya kamata ba, to yadda ake ruwan bama-bamai wa mutanen Gaza, to su ma haka za a ci gaba musu. Yanzu ba za a tsagaita wutan ba. Ko da kake ganin ƙasar Isra'ila yanzu an waye gari ta ƙi yadda a tsagaita wuta, saboda ta san tana cimma muradinta ta hanyar rage population na musulmi ne. Shine kawai muradin. To ana jifan tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya. Amma a lokacin da ta fahimci an sa ta a gaba, Hezbollah ta shiga, Husi sun shiga, Hamas suna ciki, duka an tara an ritsa ta tsakiya. Ba dole ta yadda aka zo aka tsagaita wuta tsakanin ta Hezbollah ba, dole ta rusuna aka tsagaita wuta. Tsagaita wutan da ba a dawo ba kenan har yanzu, a wato tsagaita wutan da aka yi wanda har yanzu ba a dawo yaƙin ba kenan tsakanin ta da Hezbollah. Hezbollah ta fita daga yaki. Nan kuma za a gane munafincin wasu ɓangare na Shi'a kenan. To yanzu Husi su ma ana nan suna neman hanyar da za a yi ma Husi din su fita daga yaƙin. Wuta in yi wuta, to su sun san su Larabawa in sun riƙe jihadi, su suna so ya zama kadiyar in za a samar da yankin Falastinu, to su ba su yarda ta hanyar jihadi ya samu ba, sai dai a same shi ta hanyar demokuraɗiyyar su, su yi yadda suke so, su tsara yadda suke so. Yanzu kalla duk dukiyan da Larabawa suke da shi, Allah ya ba su dukiya amma Allah bai ba su haɗin kai ba. Amma ba sa iya shigar da koda tsikarin magani cikin yankin Gaza sai Isra'ila ta yarda. Ka duba irin wannan kuɗi da suke wawaso da shi, ka duba irin wannan kyaututtuka da aka wa Trump, ka duba irin wulakancin da ya zo ya musu, wani big slap ya musu a fuska, shine baƙonka ya zo ka bashi abu ya kisha saboda bai yarda da kai ba. Kuna kallon bidiyo da trend a social media. Wannan kaɗai ya isa su ga Larabawa su gane cewa mutanen nan fa abu ɗaya suke iya fahimta, shine wuta da wuta. Amma su ba sa iya fahimtan ai sulhu. In sun fahimci su ke samanka, to har abada ba za su sake ba. Amma in sun fahimci kana da wani fawa da zaka iya musu illa, to dan da za su sake. Allah ya riga ya ba mu labarin su. Amma an kawo maka ti wannan an baka shi, shugaban Saudiya Muhammad bin Salman ya sha, kai kuma ka sha, sai ya aje a gefe saboda bai yarda da su ba. Me yake nuna maka? Dama ai walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta, musamman ma abin da ya shafi su Larabawa. Su Larabawa babban abin kunya da za ka yi musu ko wani wulakanci shine su baka abu ka ji Garba ko kuma ka ji amfani da shi. To kuma a gaban shi aka ba shi shayin yake sha ya aje, aka ci gaba da hira. Duk wannan bai zama musu darasi ba. Yau fa an wayi gari musulunci ya kaskanta ne a duniya baki ɗaya saboda lalacewar Larabawan nan. So amma Allah ya riga ya alƙawarin cewa zai taimaki addininsa. Kuma su Allah yana musu jarabawa lokaci bayan lokaci, amma ba sa ganewa. Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn. Allah ya ce haka muke jarabta su a kowace shekara so ɗaya ko so biyu. Yanzu suna ci gaba da kai harin nan, to yanzu ga wuta yau ta sake fafatakar ƙasar Isra'ila, gobaran nan da ta ci su kwanaki, to yanzu ta sake dawowa. Yanzu wannan bai nuna musu aya ba. To amma fa da yake shi kafiri kafiri, Allah ya ce wato bal Allah ya ce wa'innan mutanen kai ka ce dabbobi ne, saboda duk ayan da Allah zai nuna musu ba su hankalta. Abu ɗaya suke hankalta shine Allah ya musu fab ɗaya. Amma wannan yana nuna lokacin ya kusa. Ubangiji muke roƙo ya ba su kariya, ya samar wa Falastina da mafita. Idan ka duba Ahmad Shar wanda suka kifar da gwamnatin Syria, ai an gayyace shi, ba ya je Saudiya ba, an hadu da shugaban Saudiya da Trump din. Trump dandana ya ce ya janye takunkumewa ƙasar Syria. Yanzu an ce gwamnatin bankin duniya za ta data ci gaba da aiwatar da aikace-aikacenta a Syria. Amma fa daga cikin sharaɗin shine na farko sai ya bi tahdid na yadda da ƙasar Isra'ila a matsayin ƙasa. Na biyu daga cikin tsarin abin da suke ta ƙarƙashin ƙasa shine zai yadda a kwashe duk 'yan Gaza a da su cikin Syria, daga nan sai Isra'ila ta occupying wajen baki ɗaya. Wannan yana daga cikin tsarin da ake so yadda da shi wajen janye takunkumin. Kaga kenan an yi ba a yi ba ne, kana can kana murna baka san abin da aka tsara ba. Su ba za su yi abu a banza ba. To wannan kadiyar Larabawa suna ganin kaman wasa ne. Malaman da suka kulle a prison saboda gaya masa gaskiya, a tattauna da nake da wani malami ya ce malamai yanzu a prison ɗin ƙasashen a Saudiya ma kawai sun kai 3,000. Sun kai 3,000. Duk malamin da ya fito ya magana kawai to shikenan, kuma in ka tafi life in prison, ba san ranar fitowanka ba. Ka duba kamar misali Khalid Rashid, yau tun 2005 aka kama shi, har yanzu bai fito ba. In ka lissafa 2005 zuwa yanzu shekara nawa kenan? Shekara 20. To ire-irensa sun kai 3,000 a cikin gidan yari. Malamai ne kuma wasu su manyan malamai ne. A kashi 80 da wani abu na tsaron Saudiya ba sa yarda da irin wannan tsarin na mulkin nasu.
To amma Allah dai li yaqdi Allahu amran kana maf'ula, kamar yadda Annabi ya faɗa cikin hadisi cewa idan kiyama ta zo, iza usnida al-amru ila ghairi ahli, Annabi ya ce me? Fantazir sa'a. Lokacin da kaga al'amari yana tafiya a ba a gurbin sa ba, Annabi ya ce kiyama ya zo. Ka duba ƙasar Dubai, kala irin tarban da suka yi masa. Wato Dubai ma kana kallon ta kai ka ɗauka ba ma ƙasar musulunci ba ne, saboda komai nasu sun juye, su ma sun zama turawan kawai. To ana so shi ma wani ama sharɗin da ya zo ya kifar da gwamnatin Syria, shi ma ya bi wancan sau. To saboda haka mu daina yaudaran kanmu, mu ci gaba da yi wa mutanen nan addu'a kawai, amma lalle al'amarin Allah ya kusa. To muna fata Allah subhanahu wata'ala ya maganin Isra'ila da duk mai taimakonta. In ba haka ba malam, mutumin da zai ba wa maƙiyinka makamin da zai kashe ka, yaushe kaga soyayya tsakaninka da shi? Duk babban baman nan da wato Amerika, Isra'ila take jefa wa Falastina nan, yanzu mutanen da aka kashe fa daga shekara 1.5 zuwa yanzu mutane ne sun doshi 100,000 ba. Kuma a cikin 100,000 nan kaso mai yawa mata ne da yara. Mata ne da yara. Tun abubuwa ma kana iya kallo sai dai ka skipping kawai ka wuce kawai, ba za ka iya kallo ba. Ga yunwa, ga kishin ruwa, ga rashin magani ma. Asibiti fa aka je, ga kyamara tana nuna Isra'ila daga sama ta jeho bom a asibitin da mutane ke kwanciya ana musu treating. Mutane ma ba su da lafiya ba su. Kana kallo mutane kawai suna wucewa, bom ya sako ya halaka su. A daidai lokacin da shi fa yana wannan ƙasashen Larabawa, duk abin da ake makaman nan da suke amfani. Yau in Amerika ta ce Isra'ila kar ta sake jefa bam ɗaya a zirin Gaza, ba ta yi ta ƙara ba. In ta ce ta ja layi, ta ja layi. To amma da yake Allah ya azurta mu da munafukan shugabanni, to sai dai mu ta addu'a kawai. Yau duk kaskancin lalacewansu ne yau sa duk duniyar musulunci wannan kaskancin har Najeriya muna cikin ta. Yanzu wannan jirgi da aka ba wa Trump na dala miliyan 100 nawa? 400. 6.4 biliyon naira ko kai da ka lissafa. To ƙasashen musulmi nawa idan aka tura ma za a cire su a cikin masifar da suke ci na talauci? A wasa yi ba su taimake yan uwansu ba, bare ma su tafi baƙaƙen fata, ba sai dai du'a'i ba kawai. To saboda.